Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Sunana Reverend Sheikh Yusuf Umar. Na farko tambaya ta, shin mu Hausawa a faɗin duniyar nan kaf suwa masu ƙaunar mu, wanda ƙaunar mu suke yi? A gaya mana su. Mu zan faɗi lissafa mutanen da mu muke ƙauna, sai kuma in ga yaya suwaye masu ƙaunar mu kuma. Yanzu ga waɗanda muke ƙauna. Mu muna mugun ƙaunar Larabawa. Muna son Larabawa fiye da kima. Amma Allah ya taimake ni na je ƙasar Larabawa na gani su ba yadda muke son su suke son mu ba. Na farko, Balarabe ba zai yadda ka auri 'yarsa ba kai baƙar fata. Na biyu, ba zai yadda da kai ba, mu'amala da kai ba. A ƙasar shi ma sai kana da izinin zama sannan ka zauna, in ba haka ba koro ka ma zai yi. Kuma ko ka zauna kai bawa ne. Saboda haka kai tukururu ne, tukururu suke ce mana. Mu ba sa ƙaunar mu kwata-kwata, amma mu muna ƙaunar su. Garinsu shine alƙiblanmu tunda a can Ka'aba take. Yarensu shine addininmu, littafinsu shine littafinmu. A sallar da suke ita muke yi, annabinsu shine annabinmu, Allahnsu shine Allahnmu. Mu bayi ne a ƙarƙashinsu. To shikenan, in sun shiga matsala mu riƙe musu addu'a. Kullum muna yi wa annabi salati goma goma, kuma ɗan uwansu ne, Balarabe ne, ba ɗan uwanmu ba ne. Amma addini ne haɗa muka zama ‘yan uwa da shi. In ba dan addini ba, shi ba yaransu ne, ba yaranmu ba ne. Mu namu yaran ba mutumin da muke wa addu'a ko ƙwaya ɗaya kullum, sai dai kai wa iyayenka in ka so. Ɗaya kenan. Na biyu, sannan muna matuƙar ƙaunar waɗannan mutane bakin gwargwado, amma ni abin da na lura da shi na ga ba sa ƙaunar mu. Sannan Falasɗinawa muna ƙaunar su, har in ana faɗa da su muna musu addu'a, har ma an aka kashe ɗaya muna jin zafi. Iraniyawa haka su ma, su ba san mu ba ma kwata-kwata, ba san ma akwai wani abu Bahaushe ba a duniya. Amma mu muna musu addu'a, muna, amma mu kuma ba ma yi wa kanmu. Yanzu ga matsala ta taso a dattijo Sama'ila nan, matsalar da ta taso ta fi shekara da shekaru tana cin mu. Bai sunanta Boko Haram ko? Sun yi ta karkashe mu, sun yi ta karkashe mu. Ba wanda ya magana, ba ruwan wani. Amma mu daga an ce za a fara fada da Falastinawa ko da Isra'ilawa, mun dinga addu'a kenan, Allah ya taimaki Falasɗina. Amma su ba su taɓa yin addu'a Allah ya taimaki Bahaushe ba, kuma ba su taɓa kawo taimakonsu gurin Bahaushe a cece shi ba. In ana kashe mu, Boko Haram ne, a'a kidnapping ne, su ba za su aiko wani soja daga can ƙasarsu ya zo don ya kare lafiyar mu ba. Sai dai a yi ta kashe mu sai an gaji a bari. Ba mafita kawai, ba wanda zai ce don me. Amma mu da namu da nasu abin damuwa ta ɗan same su, sai mu ta kuka, mu ta roƙon Allah, mu ta roƙa musu Allah, amma su ba sa roƙa mana. Mu ba mutane ba ne ne? Sannan mu ba mu da wani wanda yake ƙaunar mu a duniya kawai sai dai mu waɗanda muke ƙauna, su kuma ba sa ƙaunar mu. Sai na yi shiru, na yi tunani, na ga cewa haka ne fa, gaskiya haka ne. Balarabe ba zai yadda ka aure yarsa ba, kai baƙar fata ne, kai tukuru ne, gara ta mutu ma ta aure ka. Abun kunya ne ma ya ɗauki yarsa ya ba wa baƙar fata ta aura. Kai baƙar fata ma a Saudi Arabia kama shi ake yi, ana mai da shi ƙasarsa ƙarfi da yaji, ko a kai prison a kulle. Kuma haka muke har da kuɗi mu je mu kai musu, mu je mu yi aikin hajji. Ko abin da ba mu san kanshi ba kwata-kwata. Abin da za an ce ba san kanshi ba, na farko an ce mana za mu jefi shaiɗan. Mun je mun ga fila kuma mun jefe ta haka nan. Kuma mun san ba shaiɗan ba ne wannan. Mu mun sani a ranmu ba shaiɗan muka jefa ba, ƙarya ce. Wallahi tallahi mun sani. To tunda mun sani, dan me za mu jefa abin da hankalinmu? Ka jefi, ɗauki tsakuwa, ka jefi tsakuwa. Ka jefa tsakuwa akan ka jefi shaiɗan ko baka gan shi ba. Ta ya za a yi da hankalinka ka riƙa jifan abin da baka gani? Yanzu wannan ba hauka ba ne? To mun yadda da wannan, mun je mun yi don mu burge su. Su haka ma suna bin mu suna yalla yalla ana kora mu. Sannan mun je an ce ga ɗakin Allah, mun zazzagaya, mun zazzagaya, muna kuka, muna roƙon Allah. Kuma an ba mu wata ƙofa da za mu leƙa. To mun leƙa ƙofar kuma mu ga Allah ba ciki. Har yanzu dai ba mu gane ba.
Kuma an muka gama aikin su koro mu dawo ƙasar mu. Kaga su ba son mu suke ba, kawai mu ne muke son su. Inda suna son mu, mun shiga matsala za su kawo mana taimako. To da na zo na nazari sai na ga cewa to waɗannan ne ba sa son mu, saboda haka ni na haƙura. Na ɗaya kenan. Na biyu, sai na fara tunanin su waye masu ƙaunar mu. A nan dai a Najeriya kowa san masu bin mu suna kamawa suna kashewa ko? To ina taimako yake? Waye zai kawo mana taimako? Sai na ga yanzu an wayi gari a Kiristoci su su kaɗai ne suka rage masu ƙaunar mutum mai suna Bahaushe. Malam, a duniyan nan, a faɗin duniyan nan kaf, babu inda Bahaushe yake da daraja illa iyaka kawai ya zama Kirista. Shine mafitarsa kaɗai. Kirista ne kawai suka rage suke ƙaunar Bahaushe. Kuma a haka.
الحمد لله حمدا للذي رفع السماوات بغير أمد ترونها، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، ‘yan uwa masu albarka, sallamar musulunci nake mana, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bayan sallama, ‘yan uwa masu albarka, idan kun saurari wannan bawan Allah, za ku ga wata magana ce wacce yake yin ta, wanda asalin saƙon abin da yake so ya isar shine ya kushe addinin musulunci, ya yi tallan addininsa na Kiristanci. Amma saboda mu Hausawa, ko ganin cewa ruwa ya ci mu, muna wani hali da ake yi mana waɗansu abubuwa iri-iri, to sai yanzu abun ya juya, wanda bayya son mu ma sai ya ce son mu yake, taimakon mu yake so yayi, kishin mu yake. Tallan Kiristanci zai yi, amma sai ya fake da cewa kishin Hausawa yake, su Hausawa waye mai ƙaunar su? Ya fara da sallama. Irin wannan sallamar da na yi ta musulunci ita ya ara, ya rangaɗa ta da farko. Daman gashi Bahaushe, gashi ya rangaɗa sallamar musulunci, sai mutum ya gyara zama ya saurare shi, ya ɗauka ya zo da wani zance ne muhimmi na ƙauna, ya zo ne ya nuna tausayinmu. Ya fara da cewa mu Hausawa wa yake ƙaunar mu yanzu a duniya? Manufar abin shine, gaskiya wanda ya saurare shi da farko sai ya ɗauka abin da ake mana a cikin nan ƙasar zai mai da kai a kai. A'a, sai ya dira akan Larabawa. Ba sa son mu, ba sa aura mana 'ya'yansu, amma mu duk da haka muna son su, muna ƙaunar su, muna yi musu addu'a da fatan alkhairi. Inda ya wuce gona da iri, ya kuma nuna kansa, ya nuna ba da Larabawa yake ba, a'a, da addinin musulunci ya zo ya faɗa. Ya ce wai muna yi wa Annabi salati. Ko shakka babu jama'a, akwai buƙatar Hausawa su nutsu, su san ina suka dosa, su san meye matsayinsu. Idan ba haka ba, za a yi ta amfani da kalmar taimakonsu za a yi, kishinsu ake, daga ƙarshe a ɓata musu addini, daga ƙarshe a kushe musu addini. Duk wanda ya fito a duniya, ni Bahaushe ya ce yana ƙaunata, amma kuma ya kushe addini na, to wannan ƙaunar da yake mun, Allah ya tsine mata albarka, kuma ban yafe ba da ya ce ma yana so na. Domin ni addini na, na tasirantar da shi, na fi ƙaunarsa da sansa da son ya ci gaba sama da yare na, sama da jini na. Ya kamata wannan tallan ka kai shi wani wajen, amma mu Hausawa a waye muke, mun san ina muka dosa. Jama'a, mu Hausawa Gaskiya mu ne al'ummar da take 100% ɗinmu musulmi ne, illa nadiran. Nadir wan nadiru la yuqasu. Don haka da ka kushe musulunci, to kai tsaye ka sani ka zagi Hausawa, kar ma kai wata magana banda wannan. Kuma duk abin da ka zo da kushe musulunci a cikinsa, wallahi in meye a ciki ba mu, ba za mu saurare ka ba. Don haka nake so in ce da wannan bawan Allah, da Larabawa da duk wata ƙabila a duniya, a gurin musulunci ɗaya ne. Allah ya ce: "Ya ayyuhan nasu inna khalaqnakum min dhakarin wa unsa waja'alnakum shu'uban wa qaba'ila lita'arafu inna akramakum indallahi atqakum." Kaji aya Alqur'ani. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce: "La fadala lil arabiyyi alal ajamiyyi illa bittaqwa." A wata ruwayar: "La fadala lil ahmar alal aswadi illa bittaqwa." Dan haka idan yanzu kana cewa Larabawa ba sa ƙaunar mu a yanzu, to shugaban Larabawa wanda a yaren Larabawa ya samu daraja dan shi, shi cewa ya mu mutane ne. In wani Balarabe yanzu ya kyamace mu, to Balaraban asali shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shi bai kyamace mu ba. Don haka muna ƙaunar yaren Larabci, tabbas haka haka zancen nan yake. Muna son Larabawa, muna musu addu'a, muna musu fatan alkhairi, ba dan larabcinsu ba, ba dan zama wasu farare ba, domin mai gidan musulunci Muhammadu Rasulullahi ya fito daga cikinsu. Don haka da gaske ne muna son Larabawa, ko da kuwa Larabawa shaiɗan ya zamar da su, sun nuna ba sa son mu. Idan Larabawa sun nuna ba sa son mu, wannan shaiɗan ne ya yi wasa da su, suka sauka daga kan ka'idar da manzon Allah ya ɗora su, suka karya dokar musulunci. Amma Larabawa ne suka ƙi mu, ba musulunci ne ya ƙi mu ba. Kai ma da ba dan ka samu karkatacce karantarwa ba, da baka zama Kirista ba, kana Bahaushe ka zo kana cewa wai kai ne rabaran wane, da ka samu kyakkyawar karantarwa da ba a nan kake ba. Don haka muna son Larabawa, ba don zama wasu ƙabilan Larabawa ba ko farare, don zama wa Ƙur'ani Balarabe ne, Annabi Muhammad Balarabe ne, addinin musulunci gaba ɗaya ya yaɗu a duniya da Larabci. Saboda haka muna son Larabawa. Faɗin ka cewa mun mai da su masoya kuma mun mai da garinsu alƙiblar mu, ba muna kallon wannan guri muna yin sallah ba dan zama wasu ƙasar Larabawa. A'a, muna kallon alƙibla muna sallah dan zamowar mahaliccin mu ya samu. Allah ta'ala ne ya wajjahar da mu nan wajen. Fawalli wajhaka shatral masjidil haram wa aina ma kuntum fawallu wujuhakum shatrahu. Ba kabilanci yasa muke kallon can wajen ba, dan tsabar soyayya muke kallon garin su muna sallah. Allah da ya halicce mu ne ya samu. Abin da yafi komai abin mamaki, da ka aibata mu da muna kallon garin su a matsayin alƙibla, kai ina kake kallo? Kai ina ne alƙiblarka? Babu wani wanda ya isa ya zo ya ce mana Larabawa suna nuna mana ƙiyayya mu, amma kuma ya ce mana Turawa suna son mu. Bature san me yake? Kai da ka kama addinin da kai ma kake ma fatan alkhairi, kai ma kake girmama shi. Ai a lokacin da mu muke girmama Larabawa, a wannan lokacin kai ma Turawa kake girmamawa. Wani bature ne yake ƙaunar mu? Ina ƙaunar take? Duk kitimurmurar duniyan nan da rashin hankalin da ake ta yi ana asarar rayuka, suwaye suka kullata? Suwaye suka hana duniya sakat? Yau yaƙi ƙasa kaza, gobe yaƙi ƙasa kaza, yau an daina a nan, gobe an dira a can. Suwaye masu wannan aikin in ba Turawa ba? Su kake girmamawa, su kake wa fatan alkhairi. Saboda haka in mun so Larabawa, halin kasancewa su kuma su ba sa son mu, to mu muna da hujja. Kai kuma kana son Turawa ne ma a banza, baka da wata hujja. Don haka bi sannu.
Ka soki Larabawan Saudiya da cewa wai in an je ƙasarsu suna koro mutane, ba sa son mu, ba sa ƙaunar mu. Wace ƙasa ce a cikin ƙasashen Turawa yau baƙin fata zai ɗebi kayansa yana zuwa ba tare da izinin zama ba, ba tare da bin wata doka ba, kawai zai kama zama a ƙyale shi? Wace ƙasa ce? Yanda sai ka bi doka za ka zauna a Saudiya, haka duk ƙasashen duniya suke. Amma waɗancan ba su yi maka laifi ba tunda addinin ka suke yi, kana sukan waɗannan ne don addinin su. Sannan faɗin ka cewa wai muna zuwa mu yi aikin hajji, wai ba ma mu san me muke yi ba. An je an ce ana jifan shedan a nan, ka leƙa babu shedan ɗin nan. An ce ɗakin Allah ne, ka leƙa babu Allah ɗin. Wannan renin wayo kenan da wata falsafa ta musamman da kake so kai amfani da ita ka wawaitar da hankalin jahilai. Duk abin da ka gani a wannan aikin ana yi, mu mun san tarihinsa a rubuce, mun san asalinsa a musulunce, ba da ka muke yi ba. In kai baka san me ake yi ba, ka ce baka sani ba, tunda ba addinin ka ba ne, da za a yi ka sani? Amma ku da kuka sa katako a cikin coci, kuke cewa Annabi Isa ne aka makale a jikin katakon. Har yau katakon yana nan duk cocin da aka je. Idan na je, Annabi Isa zan gani? Ka ji wani renin wayo, ga abu a gindinka kana yi wa wani gorin irinsa. Ka tambaye mu in baka sani ba. Duk abin da ka gani ana yi aikin haji, mun san asalinsa, mun san tarihinsa, mun san dalilin da yasa ake yi. Kai irinsa yana nan a cikin gidanka, a lokacin da in an tambaye ka ma ba za ka iya faɗin tarihinsa ba. To idan ma za ka yi tallan addinin ka, malam, ai ka fito direct kai tallan addinin ka. Amma batun ka fake da ƙabilanci, mu Hausawa, Larabawa sun mana kaza, an yi kaza, an yi kaza, wani wayo da wata dabarar zance, wane ne ka mayar mara irin ilimi? Wane ne ka mayar ƙaramin yaron da bai san ina ya dosa ba? Akwai rashin adalci a cikin wannan abun naka. Ba ni da buƙatar in tsaya ina so sukan wani Kirista a matsayinsa na Kirista, amma a lokacin da ka shigo da irin wannan dabarar kake sokan mana addini a fakaice, a wannan lokacin fa dole kuma in fito in faɗi gajiyawan naku addini na Kirista. Wannan dabarar da kake yi dalili ne baka da shi wanda zaka gamsar da mutane addinin ka na Kirista. Ɗauko mahasin na addinin ka na Kirista ka gaya wa mutane addinin mu yana da kaza, addinin mu yana da kaza, wanda ya ga dama sai ya yi. Amma sai ka biyo ta bayan fage, ka fake da kabilar Hausa tukunna zaka soki addinin wani. Wannan ya nuna addinin ka bashi da waɗansu wasa'il ko waɗansu mahasin wanda zaka gaya wa jama'ar duniya su yi addinin naka. Ba daidai ba ne ba wannan. Za ka yi da'awa, kawai ka fito ka kira wanda ya ga dama, wanda duk rashin hankalinsa ya kai yana Bahaushe zai yi Kiristanci, ya je ya yi. Amma batun ka fake da cewa wai ƙaunar mu ne wai ake yi, wannan magana banza kenan. Sannan ya kamata ka sani cewa maganar ka ta cewa masu ƙaunar mu, wannan wata magana ce wacce ta baka dariya ta baka haushi. Wai masu ƙaunar mu kaɗai wai a duniyar nan wai da Kiristoci ne. Kai, wannan renin wayo yayi yawa wallahi, wannan renin hankali yayi yawa. To da su wane ne suke kashe mu? Na faɗa maka bana son tonaro a lokacin da ake cewa da al'umma su zauna lafiya. Irin wannan tone-tonen maimaita su ma ɓata lokaci ne. Amma dai al'umman musulmi suwaye suke sa su a kwana su kashe yanda suka ga dama in ba Kiristocin ba? Mun yadda akwai wata matsala da za a ce suwane suwane suna kashe musulmai kuma ba Kiristoci ba ne ba. Wannan wata kitimurmura ce wacce aka haɗa, ba zan iya cewa komai a kai ba, Allah ya san me a ƙasa. Amma abin da nake ce maka, duba faɗin ƙasar nan kai tsaye, in ka ɗauke rigimar Boko Haram, ka ɗauke ta kidnapping, duk rigingimin da ake yi a Zangon Kataf an yi, a Yelwan Shendam an yi, a Filato ta ma ƙi ƙarewa har yanzu ana yi, an yi a Onitsha, an yi a Tafawa Balewa, duka Kiristoci ne suka haɗa suka sa musulmai a gaba suka kashe yanda suka ga dama.
Sai da aka yi kwana 3 a Onitsha ana harbe masu sallah, ba wanda ya fito ya ce kala. Duka wannan ƙauna ce? Wannan fa Kiristoci ne direct suka kashe mutanenmu. Kwana-kwanan nan wani babba daga cikin ku, wanda rashin adalcin wannan gwamnatin ta sa aka ayyana shi a matsayin shugaban hukumar zaɓe, ya je har gurin iyayen gidan kuturawa ya ce wai Kiristoci ake kashewa a nan ƙasar. Wannan ma ƙauna ce? Ka ƙaddara cewa mu musulmai ne, waɗansu kangararrun musulmai ne suke kashe musulmai a ƙasar nan. Inda ƙaunar mu kuke da muke zaune da ku a ƙasar nan, to jajanta mana za ku yi. Amma ba ku jajanta mana ba, ana kashe mana ƴan uwa, sai kuka je gurin iyayenku suka ce, gurin iyayen gidanku, sai kuka ce wai mutanen ku Kiristoci ake kashewa a Najeriya. Kwana kwanan nan fa aka yi wannan abun, bai ɓuya a gaban kowa ba. Amma saboda tsabar renin wayo, ka dubi idan musulman ƙasar nan ka ce wai Kiristoci ne masu ƙaunar mu, wai Kiristoci ne wai suke ƙaunar mu. Kai, ban taɓa jin mara adalci irin ka ba. In dai magana ce ta rashin adalci, ni ban taɓa jin irin taka ba. Kiristoci ne suke ƙaunar mu, da haka suka haɗa yaƙi a duniya a gurare daban-daban, ake ta kashe al'umma musulmi. To gaskiya ka makara, ka canja tsarin da'awa, baka biyo ta hanyar da wani zai yarda da kai ba. Kuma wannan kwangilar dama ni da ni na baka, ƙwace ta zan yi, dan baka iya ba, baka san yadda zaka faɗi magana da za ta kama hankalin mutane ba, baka sani ba. Ka kalla Hausawa na ƙasar nan ka ce wai Kiristoci ne suke ƙaunar su. Daga ƙarshen magana ka kana cewa wai su suka ƙirƙira jirgin da yake kai mu Maka, amma in muka je sai mu ce sai mu tsine musu. Su suka ƙirƙira waya ka.